Neman taimakon da ba a yadda ka yi ba, abinda ɗan adam ba shi da iko a karan kanshi. To dama ai duk ɗan adam ba shi da ikon komai sai abinda Allah ya ba shi dama. To ai Allah ya ba mu dama muke da yawa.
To malam, duba da neman taimako a wurin wani, ya za a yi?
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah kai kaɗai kawai muke bautawa. Kuma akwai hikima a nan, ba a ce na'budu iyyaka ba, sai aka ce iyyaka na'budu. Wannan suna kiransa malaman balaga taqdimu ma haqquhu at-ta'khir, wa hadha at-taqdim yaqtadi al-hasr wal qasr, yani la na'budu wa lan na'budu ghayraka abada. Shine taqdirin iyyaka faqat, kai kaɗai muke bautawa. A iya cewa na'budu iyyaka ai, amma sai gabatar da maf'ul, na'am, alal fi'l li ifadat al hasriya wal qasriya, yani ba bauta ma kowa sai kai Allah. Ɗaya kenan. Wa iyyaka nasta'in, wawul ataf, wa iyyaka maf'ulun bihi muqaddim ala al fi'l, shima lil hasr wal qasr. Kuma nasta'in isti'ana daban take da bauta, saboda mai al atafu yufidu al mughayara. Kai kaɗai muke bautawa, kai kaɗai muke neman taimakon ka. To tambayar ita ce, tunda an ce kai kaɗai muke neman taimakon ka, to menene hukuncin ka ce da wani da Allah wani taimake ni? Tun daga aya ta ce Allah kai kaɗai muke neman taimakon ka, to idan ka ce da Allah wani taimake ni da waya zan yi kira, shin ka saɓawa wannan aya kenan? La la. Abinda ake nufi da taimakon da aka hana ka nema daga wani, abinda mutum Allah bai bashi ƙudura iko ne ya yi shi ba. Kun fahimta? Amma mutum misali ƙaddara ya bashi mota, ya bashi babur, kai kuma ka koro tafiya, zafi ya ishe ka, wani taimake ni ka kai ni ƙofar mata daga nan Kundila, alal misali, shin wannan ba zai iya ba wannan mutumin? Ba shi da iko? To irin wannan neman taimakon ba shi ake nufi a wannan aya ba. Shi ma a lokaci guda idan neman taimakon akwai ƙasƙanci, ka haƙura da shi, saboda ba fa'idan neman taimakon da zai kai ga wulakanta maka ƙima da darajarka. Amma wani ina neman taimakonka in gana kuɗance yau, wake da wannan ikon? Aikin Allah ne. Kar ka ɗauki aikin Ubangiji ka ba bawa miskini, wani ka taimake ni in yi tsawon rayuwa fiye da shekara 200. Wannan ya kama da hauka. A taƙaice, neman taimakon da ba a yadda ka yi ba, abinda ɗan adam ba shi da iko a karan kanshi. To dama ai duk ɗan adam ba shi da ikon komai sai abin da Allah ya ba shi dama. To ai Allah ya ba mu dama muke da yawa. Da Allah wani taimake ni ka ɗan buɗa min in zauna, wannan zai gagare ka ne? Sai ka ce Allah ce wa iyaka na ba mahallin ayan ba. Taimaken da Allah wannan saƙon ka kai mawa ne, je ka tasha an turo min saƙo daga Abuja ga kaza. Wannan ba abu ne da yake za in ka ma rusa wannan cikin jama'a, rayuwa ba ta da daɗi aito. Ba Allah ce wa ta'awanu alal birri wa taqwa, ba taimakekeniya ba ne. Amma isti'ana wannan ba wanda ya mallake sai Allah ta'ala, ka roki Allah shi kaɗai. Sannan kuma ko abin da mutum ma zai iya ɗin ne, ai bai rusa wa iyaka nasta'in ba, domin cewa kai dan Allah ka taimake ni, ashe ka koma zuwa ga Allah kenan, ko kuwa? Ma'ana sai idan Allah ya ga dama kenan. Shi yasa kawai wa idza sta'anta fasta'in billah, Allahul musta'an.